Amanar so, amanar so, amanar so.
Amma fa abokina, ka tafka babban kuskure. Nisa da ita, ko in ce nisa da mahaifiyarka, ba zai taɓa sawa ka samu nasarar da kake buƙata ba. Abokina, yawan naci fa da neman kariya shine zai sa ta tausaya maka.
Virus, ba za ka gane irin san da Umma take wa Ali ba ne. Ban taɓa ganin irin wannan san ba ko a kwatance a rayuwata. Ban taɓa gani.
Gaskiya Alhaji Yaya, kai na daban ne. Dole a so zama da kai. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙon alfarma. Ka bar ni a gidan nan har lokacin da zan ga Zaidu, sannan sai na tafi.
Me yasa kike so ki gan shi?
Saboda ina son ganin abin da kake so.
To wallahi ni ba zai yiwu ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi, amma ƙafa ta ƙafar ki. Ba zan taɓa bari ki bar garin nan wannan karan ki tafi ki bar ni ba.
To ba sai mu tafi tare ba?
To ko ma dai menene? In ma taron za mu tafi dai, ni gaya miki nake yi ai. Ba wanda ya isa ya tsayar da ni akan binki. Ya za wancan kuma ni ina ganin akwai wata hanyar ma da za a iya bi a sanar da su, ba wai sai lalle kin koma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah, me amfanin irin wannan maganganun haka?
Na tura maka adireshi na ta message, ka duba.
Shikenan, barin zo gidan. Kwatanta min, ga nan zuwa, barin zo, barin zo, barin zo.
Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Kai, ina za ka je?
Kai, wajen ma bata sauka ba? Ke wace iri na sha ne haka? Ya za a yi da jin muryan gardi kuma na gama ci a kusa da ni?
Na ce ina za ka je?
Kai, ƙarya ne wallahi, ke ware, Zaidu ne fa.
Zaidu? Alhamdulillah, yau gani ga yaya Zaidu. Na yi farin cikin ganin ka yau.
Ya Zaidu, ke? Kin sani dama?
Na daɗe a gidan nan dama ban taɓa ganin ka ba, kullum sai na ji sunanka. Yaya Zaidu, kowa na gidan nan karimi ne, kuna da son mutane.
Gaskiya ne, muna da son mutane. Amma sai dai mu 'yan gidan ne ba a son mu, ana takura mana.
Kamar yaya ana takura muku, yaya Zaidu?
Ba za ki gane ba. Ke dai wace ciki, daga ina kike?
Daga ƙauyen Dandan Gurza nake.
Dandan Gurza? Kenan kin san Zulaihat?
Na san ta sosai.
Kin san ta sosai?
Ƙawata ce.
Allah sarki Zulaihat. Allah sarki farin ciki ne. Ina ma zan ganki. Akan ki zan iya aikata komai. Kuma akan ki zan iya daina komai. Ina ma Allah zai dawo min da ke kusa da ni, Zulaihat. Da farin ciki na ya ƙaru. Da kuma farin ciki na ya tabbata. Ina mai tabbatar miki da cewa ba a jarabce ni da komai fiye da Zulaiha a duniya ba.
Dama Zulaiha tana da wannan gatan amma ake wulaƙanta ta a ƙauye.
Ana wulaƙanta ta ko? Kin gani kuma ba zan wulaƙanta ta ba. Ina son ta. Wallahi ina son ta. Dan Allah ki taimake ni. A ina zan ga Zulaihat?
Allah masani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sanda zuwa.
Yawa. Hajara ko?
Ashe baka manta sunan ba.
Ban manta ba. Ina Amina?
Amina ba ta nan.
Kamar ya bata nan? Yanzu fa ta kira ni a waya kuma ta gaya min halin da take ciki. Na ɗauko ƙafa na tafi kuma da kwatance. Kuma wannan gidan na tabbata shine kwatancen da aka min. Kuma gashi na ganki a matsayinki na aminiyarta. Kuma kice min bata nan?
Ba Amina ba ce ta kira ka. Ni ce na kira ka.
Baiwar Allah, me yasa kika yi haka? Kin san cewa abin da kika ya saba? Bai kamata ba. Na tafi gurin sana'ata. Kika turo min saƙo. Kika tashi hankali na, kika sa na zo ina ta gudu. Kuma in zo in tarar da cewa ƙarya kike yi bayan ke a matsayinki na musulma kin san illar ƙarya.
Wani lokacin in ƙarya ta kare kai ce ta halatta, kuma so ne ta sani haka.
Baiwar Allah, gurin Amina na zo. Idan har tana nan, ki haɗa ni da ita ne magana da ta kawo ni gurinta.
Hakan ne ya saka na ce ka zo, saboda ina son in gaya maka cewa ka fita daga hanyar Amina. Kai ka san Amina mata aure ce, kuma mijinta ba zai barka ba, abin da na sani ne. Saboda haka gwara ni da kai mu daidaita, ni da kai ne muka dace da juna, ba wai da mata aure ba.
Harshe ke fitar zance.
Hajara kike ko? Ina so ki sani, so ɗaya ne kuma gaske ne. In kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi. Don haka wadda na zo gurinta ba ta nan. Ta kasance.
Tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar.
Assalamu alaikum.
Kai ka san da so ɗaya ne, me ya hana ka har yanzu ba kai aure ba?
Lokaci ne.
Lokacin ne ya saka ni ma yanzu lokaci na ne ya zo. Idan na je ofis ɗinka baka bani dama, shi yasa na gayyace ka ka zo gidan nan. Ka sani cewa ina son ka, ina son ka.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta.
Inda za mu kwana a nan, ina baki labarin irin son da nake wa Zulaihat. Wallahi ba zan gaji ba. Amma sai dai kash, a yanzu an ɗauko wata hanyar ma da zan iya rasa ta gaba ɗaya.
Me yasa?
Mai gidan nan, yayana, wanda shine jigon rayuwata, shi ma Zulaihat ɗin yake so.
Alhaji yayan? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ma fa wanda nake so a ƙauye. Ita Zulaihat ɗin yake so. Shikenan yanzu gabaki ɗayan ku ita kuke so?
Kin gani ko? To yanzu me mafita?
Kawai mu gaya wa Umma.
Ke? Kul. Ai Umma kina gaya mata sai ta baje zancen nan. Ai kwata-kwata ba za ta ɗauki irin wannan abun ba. Ke? Kin ga, ni mafita ina ga ɗaya ce. Ina da matsala, ke ma kina da matsala. Kuma matsalar mu sun zama kaman kusan iri ɗaya ni da ke. To me zai hana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu taimaki juna? Ki taimaka min, ni ma na taimaka miki. Ke ki samu abin da kike so, ni ma in samu abin da nake so. Kin ga shikenan an yi daidai. Ko kuwa? Yawwa. Kuma ina so ki san wani abu. Ina so ki gaya min duk abin da kike so a gidan duniya. Ni kuma na miki alƙawari tabbas zan taimaka na samu miki shi ko menene.
Ni abu ɗaya nake so yanzu a rayuwata.
Menene?
Yaya Ali.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo katar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Mai gidan nan? Shi kike so? Haba yarinya. Ai an gama. Na miki alƙawari duk yanda za a yi sai na shawo miki kansa. Sai ya so ki ya aure ki, kin ga shikenan. Ya bar mu Zulaihat ita, ni na aure ta, shi ma ya aure ki. Sai mu zauna a gida ɗaya. Ko ya? Yarinya, a sai miki mota ki dinga shillawa. Kin ga kiɗin mota ta? To ke ma haka za a sai miki taki. Shikenan. Ko yaya? Ɗebo mun ruwa na sha. Ke ki ɗebo mun ruwa. Ai kuma an haɗe kenan. A'a.
Amanar so, amanar so.
Hajara, ina so ki san wani abu. Ba a tirsasa zuciya san abin da ba ta ra'ayi. Kuma ina so ki sani, shi so ba shi da alaƙa da kamanni ko sura ko kuma wani abu da wani mutum ya mallaka.
Kana son ka ce min kyau baya tasiri a soyayya kenan?
Ko ɗaya. Hasali ma shi so a idon masoyi yake. Kowane mutum akwai abin da yake so.
Na san kana son Amina saboda kyan da Allah ya mata. Kuma ni ma Allah ya min kyau. Idan ban fita ba, To za mu zama ɗaya ni da ita.
Haka ne, na san kina da kyau, amma ina so ki sani, shi kansa so baya zama so sai an yi kamanceceniya da juna a ɗabi'a ko a ra'ayi ko a kamanni ko a wasu abubuwa makamantan haka.
Kuma kowa ne ke yin soyayya?
So wajibi ne ga dukkanin abin halitta inda tana numfashi, ko mutum ko dabba, kuma halartacciyar ɗabi'a ce ga dukkanin mai rai, ga yara, ga manya, ko namiji ko mace, da babba da yaro, tsoho da tsohuwa, kuma ko ya sani ko bai sani ba, soyayya dole ce. Don haka ni ma ina yin ta.
To na ji, ni sai ka gaya min abin da zan yi in daina son ka, in cire son ka a cikin zuciyata.
Ba ni da amsa akan abin da kika tambaye ni, sai dai na sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jibilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asaa ilaiha. An gina zuciya a bisa san wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda yake munanawa a gare ta.
Ka san haka, amma me yasa baka so na?
Ba zan ce haka ba, amma idan kika kalli wannan hadisin na tabbata nan gaba za ki gane cewa ya kamata mu rayu ko kuma bai kamata mu rayu tare da ke ba. Abu na ƙarshe, ina roƙon alfarma gare ki, don Allah ki bani lambar wayar mijin Amina.
Ka fi ƙarfin alfarma a gare ni. Duk abin da ya zama kana so, to ni ma ina son shi. Zan maka insha Allah.
Na gode.
Hajiya, barka da zuwa.
Yawwa, barka ne. Alhaji Ali yana wannan ofis ɗin ko wancan?
Ayo gaba ɗaya ma bai shigo ba.
Ki kar ka gaya maganan banza mana. Mun yi magana da Alhaji Ali ya ce mun yi zai taho ofis kuma ka ce mun baya nan?
To Hajiya, ai tun da kin san inda yake, ai kawai sai ki shiga ki same shi. Ni kawai gaskiya na faɗa miki.
To shikenan. Dadin abun da yana numban sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, ina jinki.
Na zo ofis an ce mun baka nan.
A'a, gaskiya na riga na fita. Kuma na ma zo a ofis ɗin, kawai dai akwai dalilin da ya fito da ni, wani uzuri ne na gaggawa.
To yanzu a wani ofis ɗin zan zauna in jira ka?
No, gaskiya kar ki jira ni saboda ban san lokacin da zan dawo ba.
Haba dan Allah Alhaji Ali. Kan yanzu shikenan kullum kana cikin uzuri?
Ki haƙuri.
A ci kana waya da wata kana tsara.
To shikenan. Tun da ka bani haƙuri ai dole in yi haƙuri. Ni da nake son zama mace ta gari a wajenka. Ba komai. Kawai yanzu abin da za mu yi, ka zo gida ka same ni. Shikenan. Sai an jima. Kai wallahi ka bi a hankali. Don wallahi idan yau aka ce an daura aure ni da Alhaji Ali, wallahi sai na sa ya kikin ɗinka out.
Ai daga yau na fara tsayuwar dare kenan. Don ma kar ki shigo.
Ba wai tsari ba ne. Malam, kamar na gane ka.
Eh, ƙwarai kuwa zaka waye ni mana, don na zo ofis naka. Na zo ofis naka neman aiki baka ɗauke ni aiki ba. Amma sai gashi matana ta zo bayan kwana 2 ka ɗauke ta aiki.
Ok, kai ne Sadau ke da mijin Amina.
Kwarai kuwa ni ne Sadau.
To kai haƙuri, dama ai gurin ka na zo. Kuma maganar ba haka take ba.
Ina so na wayar da kanka dangane da abin da kake tunani. Ba ni da wata alaƙa tsakanina da matarka bayan alaƙar aiki. Dole ina so ka yi haƙuri kamar yadda matarka ɗakinta domin tana son ka. Dan na ji labarin irin abubuwan da suke faruwa. Bayan nan kuma ka ba ta dama ta komo ta ci gaba da zuwa aiki, tunda na tabbatar da cewa aikin da take zai ba da dama ku samu abin da za ku ci gaba da tasarrafi da shi a rayuwarku.
An zo wajen domin yanzu na ƙarfafa zargin da nake da shi a kanka.
Ba haka ba ne, da Allah ka fahimce ni.
Ta ba zan zarge ka ba, domin ni na fi buƙatar aiki ba matana ba. Sai gashi ka ɗauke ta, saboda ita kana da buƙata a wajenta, don ni ba za ka samu abin da kake nema ba.
Bawan Allah, abin ba haka yake ba. Ka san dalilin da ya sa ban ɗauke ka aiki. Idan da takardun karatun ka sun kai adadin abin da ake da buƙata, zan ɗauke ka a wannan lokaci. Amma babu wani abu tsakanina, da Allah kar ka zarge.
Ba wani abu, dama ni kashedi na zo in yi maka, kuma muna kyautata maka zaton kai mutumin kirki ne. Amma sai ga halinka ya bayyana, yanzu na tabbatar da abin da nake tunani a kanka. Don haka ka fita harkar matana, ba kai ba ta.
Mene kuma?
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura ana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukunci.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je ne kuɗi na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakatar da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Korafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.